يتذكر إلا من ينيب.
Fad'u Allah.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Sai Allah ya imtinani, ya jiyo ga mutane cewa ga fa na yi muku abubuwa a nan duniya, fa na yi muku abubuwa. Ya ce huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah fa shine wanda ke gwada muku ayoyi ne, a karanta wannan aya, a karanta wannan aya, a saukar da wannan aya, a saukar da wannan sura. Sannan aya kauniya, ga rana, ga wata, ga abubuwa, ga dare, ga rana. Wa min ayatihi al-lailu, ash-shamsu wal qamaru, wa min ayatihi الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Ana ganin dare, ana ganin rana, ana ganin wata, ana ganin wasu abubuwa wanda ke nuna cewa lalle wannan kudura ce ta Allah. Don shi can gaba Allah zai kira mu, mu yawo cikin gari, mu yawo cikin ƙasashe, mu je mu ga kudurar Allah, mu ga ikon Allah. Don haka sai Allah ya mana yanci na ce huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah shi ka gwada muku ayoyi ne, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma Allah shi ka saukar muku arziki daga sama. Don haka yanzu yana imtinani, yana goranta mana cewa shi ya cancanta ku bauta mu saboda shi ka saukar muku da arziki daga sama. Kaga wannan tauhidin rububiyya ne ko? Sai Allah ce wa ma yatazakkaru illa man yunib, amma babu mai tunani ya gane sai mai komawa ga Allah. Ka gane Allah shi ke saukar da ruwan sama, ya saukar da tsiro, ya saukar da abinci, a dafa abinci ka ci, a noma, a shuka, a dafa ka ci. To duk wannan iko ne na Allah. To tunda Allah ka haka ba ku jayayya, huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, tunda kun yadda shi ka saukar da haka, to fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Yanzu tauhidul uluhiyya ya zo. Dama ko da shi Allah na kawo tauhidin rububiyya ya kafa hujja da shi akan uluhiyya. Tunda kun yadda shi ka saukar da ruwa a sama, shi ɗaya ka saukar san muku ruwa, tsiro ya fito, abinci ya fito, to yanzu kan fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, ku kire shi kuna mai tsantsanta mai addini, kuna masu tsarkake bauta gare shi, ba ku haɗa shi da wani, yadda babu wanda ke tarayya da shi wajen saukar da ruwa. Ya tambaye su da Lata da Uzza da Hubal da Manata da kowanne, ba su cewa ɗayan su shi ka taimakawa wajen saukar da ruwa, ɗayan su shi ka saukar da ruwa ko shi ka taimako Allah wajen saukar da ruwa, ba su haka. To tunda ba su ka yi ba, tunda shi ke saukar da ruwa shi kun yarda da haka, to wajen kira ma ku kira shi shi kaɗai mana, kuna masu tsantsanta bauta gare shi, kuna masu tsantsanta addini, kuna masu kaɗaita shi shi kaɗai. Sai Allah ya ce walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayar sai ya dinga karanta ko da yaushe cikin bayan sallah, kamar yadda ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Sai kasance Annabi na maimaita wannan ayar biyar gama sallah. Kuma wannan akwai irin wannan riwaya ita ma a cikin Sahih Muslim. Saboda kai cikin azkar da aka yi an gama sallah ana karanta wannan, tana zuwa ne bayan astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. In magariba ce ko asuba, kafin mutum ya jaye kafa ta da yake zaune ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. So goma sai wannan لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. كما يدي فادعوه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam na maimaita haka bayan kowace sallah. Don haka Allah da ya cincinta shi kadai, da yake shi kadai ya saukar da ruwa, shi kadai ya halicce mu. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Da an tambaye su wai halitta, wai halitta, za su ce Allah. Sai Allah ya ce to shi ne kamata a bauta ma. Lahul khalqu wal amru, wanda yake da halitta shi yake da umurni. Duk wanda shi ya halicce ku, to shi ne da cewa ga abin da za ku yi, ku yi sallah biyar cikin yini, ku ce mun yadda, ba tare da wani cewa to don mi biyar, don mi ba shidda ba, don mi ba bakwai ba, don mi ba uku ba.
A yi azahar raka'a huɗu, a yi su asirce da rana, mun ji mun yadda. Babu mai cewa shi sai an gaya mai dalilin da yasa huɗu za a yi azahar. Babu wanda ya haka da. Saboda me? Lahul khalqu wal amru, shi yake da halitta, shi ya halice mu, shi da umuri, shi zai cewa a to ai ko a nan duniya bawa da mai gida nake, ko bawa ba mai aiki ne ya ce aji ai kaza, bai cewa don me sai ka gaya min don me zan kaza, ba haka nan. Saboda haka a bauta mai shi kadai, tunda shi yayi halitta shi kadai, ya cancanci a bauta mai shi kadai, ko da kafirai sun so ko da kafirai sun ki. Allah ka ba mu ikon bauta maka kai kadai. Rafi'ud darajati.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Tayyib. Allah ya ce rafi'ud darajat, Allah shine mai madaukakiyar daraja, babu wanda ya kai daraja da girma na Allah. Don shi in ka nemi kariyar Allah, ka nemi kariyar babba. In ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon mai babbar daraja wanda zai iya taimaka ma. Shine rafi'ud darajat, wanda yake da babbar daraja ta ɗaukaka, dhul arshi, kuma shine ma'abuci al'arshi. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi, yana jefa wahayi, shine ruh, yana jefa wahayi na al'amarin addini ne, na al'amarin wahayi ne, na al'amarin manzanci ne, ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama na bayi ne. Don haka Allah yake ya ga dama yake zaba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Annabci ba ƙoƙarin mutum ke sa ya kai annabi ba. Don shi ya zo ta cewa annabi yana sallah raka'a 11, ka ce baka dinga yin ɗari don kai ma ka za annabi ko ka wuce, ba a kaiwa. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u, shi ke gani dama kawai ya ce wani. Zaka sai su ce misa ba ba wani ba, misa ba wani ba. A cikin suratul Zukhruf ne suka ce ولولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Allah ya ce ba su ke raba ba, shi ya ga dama da an kai shi ɗan kabila kaza, da an kai shi ɗan kabila kaza. Yanzu akwai masu cewa duk aka aiko annabi a ƙasashen Larabawa, rubuce yake ni karanta shi a littafi, kuma ba wai abu ba ne wanda yake wai a'a, wasu suka rubuta rubuce wai don me aka aiko annabi a ƙasashen Larabawa, ba aiko shi a ƙasashen da su za su ci gaba a gaba ba. Sai mu ce yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah shi ke jefa ruhi, ka jefa wahayi na al'amari wanda ya ga dama na bayi ne. Don haka zama annabi, zama manzo ba yawan ibada ba ne, ba yawan aikin ƙwarai ba ne. Allah ka zaɓo ka, in ya zaɓo ka to ka fi kowa da kowa. Don haka ibada duk wanda ka fita fita kowa ta kowa, sai a ce sai ta yi daidai da taka. Kaga zaɓi ne na Allah, dan shi ce alaman ya sha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama na bayi ne, yunzira yawmat talaq, domin yayi gargaɗi ga ranar da za a haɗu, yawmat talaq, ranar da za a haɗu. Kaga nan duniya na ake rabuwa da jiki da ruhi su rabu. Wa wannan annahu al-firaq, lokacin mutum zai tabbatar da cewa za a rabu in ya kai wani matsayi na an tsara, ya tabbatar da ya ga mala'iku, ya san cewa za a rabu. Ranar kiyama kuma yawmut talaq, yau da ruhin zai dawo ga jikin a koma haɗewa. Wasu malamai suka ce yawmut talaq shine ranar da za a haɗu da mutanen farko da na ƙarshe, da mutane da aljannu da mala'iku, da wanda suka fara mutuwa da wanda suka mutu ƙarshe. Malaman tafsiri suka ce duk wannan fasara tana shiga, domin duk haɗuwa ne. Don haka yawmut talaq yana ɗaya daga cikin sunayen ranar alkiyama, radda za a haɗu mutanen farko da na ƙarshe, radda ruhi zai haɗu da gangar jiki bayan sun rabu a nan duniya, radda mutum zai haɗu da wani ce makakanka na bakwai, ya suranta ya kaka ne na bakwai yake, to ranar alkiyama zai gane yawmut talaq ya duk za a haɗu. Amma in ya gane kowa na nafsi nafsi, in kuma Allah ya yi musu kuma ya yi muna gabon katar na shiga aljanna, sai a ga juna, a san juna, a saba da juna. Allah ya yi muna haka. Wanne ne yawmut talaq? Yawmuhum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Babu lungu da kowa zai shigowa, kowa a fili yake daidai kowa. Yawmuhum barizuna la yakhfa ala Allah minhum shay, babu shay, babu komai da ke koyi wanda yake kaga alwahid da al'ahad ba a kida da su.
Al-wahid, al-ahad. Al-ahad yana nufin tilo, shi kadai yake, bai da na biyu, bai da na uku. Al-wahid, shi kadai yake. Al-qahhar, mai rinjaye, wanda ya rinjaye. Ana ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa buhita. Wani ya zo ya ce ana uhyi wa umit. Kowa ana jayayya da shi duniya, amma shi ke da rinjaye. Duk wanda ya ja ya faɗi. Fir'auna da ya ja ya faɗi, Hamana da ya ja ya faɗi, Namrudu da ya ja ya faɗi. Shi
تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Sai Allah ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Yau za a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. La kiyama ba a zalunci, kowa za a yi ma wani adalci, wanda aka wa adalci ya ga bone, domin za a jefa shi wuta ne. Wanda aka yi ma falala da rahama da gafara, shi kuma ya shiga aljanna. Don shi mu ta roƙo Allah ya muna falala da rahama da gafara. Allah, kakka dibi ayyukan mu, Allah, Allah ka yi muna rahama, saboda kai ne ahlut taqwa, kai ne ahlul maghfira. Sai a ce la zulmal yau, babu mai zalunci yau. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai saurin hisabi ne. Kaga ko mutanen masallacin kadai aka ce a yi mai hisabi cikin rana ɗaya, kai ka san a yi musu hukunci cikin rana ɗaya, babu alƙalin duniya da zai yi musu hukunci tsakaninka da wani, tsakaninka da wani, ko babu wani. Bari a ce duk wanda annan a yi mai hisabi tsakanin da baba ne, tsakanin da mahaifiya ce. Allah duk wanda annan dole yana da mahaifiya da mahaifiya, wani yana da mata, yana da 'ya'ya, wani yana da ƴan uwa, wani yana da makwabta, wani yana da abokan kasuwanci, wani yana da waɗanda ya zalunta, wani yana da waɗanda suka zaluntai. Amma duk a haɗa su rana ɗaya, a yi musu hukunci lokaci ɗaya, ba a zalunta ɗaya. Lalle inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin yin hisabi ne. Duk waɗannan yana sa ka ga girman Allah, ka ga kudura ce, ka yi tawazu, ka kankantar da kanka ga Allah wajen roƙon gafara ce, wajen roƙon rahama ce. Allah, kai da kake da iko ka wa mutane gaba ɗaya, bale ba mutanen masallacin gaba, mutanen farko da ƙarshe, aljannu da mutane, dabbobi da ƙwari. Za a tadda dabba mai ƙaho da ta ɗunguji wadda ba ta da ƙaho, a yi mata hisabi sannan a mai da su ƙasa. Ka ji Allah saboda tsananin adalci ne da ba zalunci. Ka ji fa yanzu ka san adalcin Allah. Yanzu in akuya ko tunkiya ko rago ko ya zo ya iske ka shimfiɗa gari ko ka aje gero ko ka aje shinkafa ko ita ɗaya gare ka, ya canye ta ya yi gaba, ba a ta sai ranar kiyama a tambayi. Saboda abinci ya ci, duk wanda yake jin yunwa kuma shi bai ajewa, zai ɗauke ta ya tara ya kai banki. Don shi kai ake maka, kai yanzu in ka je ka samu abincin wani ka cinye, ranar lahira za a tashe ka a ce don ni, saboda kai wayo gare ka, aljihu kake, duk aka yi ba ga suka ci a aljihu da maka na wando. Duk inda ya shaka kai asusu, kai wajen ajiyewa, duk inda ya shaka je banki ka buɗe account, duk in ka samo ka saka, wayo gare ka sosai da ajiyewa. Akuya ko tunkiya kuwa ba ta da wayon ajiyewa, iyaka ta ci ba duk abin da ta ci halas ne ita gare ta. Duk ka je ka wahala, ka yi waye, ka samu abinci ka aje, in akuya ko tunkiya ko wata dabba da bata da aljihu, bata da wurin ajewa, in ta dawo ta ci, ta ci halal, duk ko ba a yi mata bukatuwa ta zo ta ci. To amma in ta tuni ɗaya, tana buƙatar ta tune ta? Ba ta da buƙata, tana da buƙatar abinci. Don shi in ta ci abinci halas. Amma in ta yi tuni, to ranar lahira sai an tashe ta ce don me kika tone wancan? Sai a sa mata ce tarama, tarama, sannan sai a maishe su ƙasa. In ka yi ya gani ya ce ya laita ni kuntu turaba, ni da ma da an zo an rama tunin da ne wa mutane an mai sa ƙasa, ni ba in koma. To kaga wannan ya nuna maka adalcin Allah. Don shi malamai ke cewa duk wanda zai mutu bai da abin da zai ci, shi ma in ya ci haka ne. Yanzu misali ka iske abincin mutane, amma da sharaɗi baka da kala biyu na turaji gida ka aje, ka yi wayo, baka da ₦10 a banki, baka so ka hidda abinka, baka da takalmi gida ka aje, baka da hilo, baka da shinhiɗa, baka da katifa, kamar yadda dai akuya take da tunkiya, ko ni bata aje ba. Don haka in haka kaka rayuwa, duk abin da ka gani ka ci, ka ci kawai kawai. Da ka shi mahaukaci shi ma ya ci ba a yi mai hisabi. Amma kai da adda wayo, in ka za ka kai ka aji, za ka ƙara, za ka sa aljihu, za ka yi waye. To in ka ɗauki abin mutane, don me za ka tsaya ka ji yunwa ka ci abincin mutane? Bancin kana da kala guda na tuwayi gida, ka san ka aje, ko suka sai suwa ka ci abinci. Don me kana da kaza, kana da hilo ka gida, ka san ka, amma dabbobi ba su da wannan. Don sai aka halasta musu Abin da za su yi wanda yake na ci ne, amma kuma in sun zalunci wani, akuya ko tunkiya ba ta buƙatar ta tuni wani, ba ta da wannan buƙata in ta yi zalunci ne kawai. Don haka za a tada ita ranar lahira a ce ta yi mata. Don haka la zulma tarama, haka la zulma yau, Allah ce babu zalunci yau. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hisabi ne, mai saurin hisabi ne tsakanin bayi ne. Wa anzirhum yawmal azifati.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Sai Allah ya ce wa anzirhum, ka gargaɗe su, ka yi musu gargaɗi su mutanen Makka. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi bashiran wa nadira, yana yin bishara, yana yin gargaɗi, amma tun a su yaƙin mutane kahirai ne ake zaka kahirai su ne ake musu gargaɗi, ake musu. Su mu'mine su ake wa bishara, wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Su aka su mu'mine su aka wa bishara, yanzu kuma kahirai ne ake wa magana. Zaka sai Allah ya ce wa anzirhum, ka gargaɗe su, yawmal azifati, ranar ta yiwo kusa. Al'azifa ismu fa'il ne na abin da yiwo kusa. Azifa iktaraba, ta yi kusa. Allah ya ce azifatil azifa, Allah ya ce iktarabatis sa'atu. Duk wanda yake nuna cewa abu ya yi kusa, sa'a ta yi kusa, shine wa anzirhum yawmal azifati, kai musu gargaɗi ranar da ta yi kusa, ɗaya daga cikin ranar alkiyama kenan. Idil qulubu ladal hanajiri kazimin, lokacin da zukatansu za su zo ga makogaransu kuma su rufe bakinsu, ba su son su fito. Wato saboda tsoro wannan ranar zukata sai sun fito sun kawo ga makoshi, sannan kazimin su ba. To ranar alkiyama haka kafirai za su kasance, zukatansu za su kawo daidai makogaransu, amma kuma ba su so su buɗe baki domin su fito. Ɗaya daga cikin fasahohi da malamai suka yi, Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti ya ce wa ma'ana qaulul qulubi ladal hanajiri, abin da ake nuni da zuwan zukata daidai makoshi ko makogaro, fi zalikal waqti, a wannan lokacin na alkiyama, fihi li ulama tafsiri wa jihadi ma'rufani. Malaman tafsiri suna da fuskoki biyu da suke fassara wannan. Ahaduhuma, na farko, ma qalahu Qatada wa ghayruhu, abin da aka rawaito daga Qatada da wani shi, min anna qulubahum yawma idhin, cewa zukatan kafirai wannan yinin, turfa'u min amakiniha, ana ɗago ta daga inda take, fi suduri, a jikin ƙirji zuciya take, za a ɗaga ta daga nan, hatta taltasika bil halqu, hatta kasance a laƙe ta ga makoshi, fatakunu ladal hanajir, ta kasance daidai makogaro, fala hiya takhruju min afwahihim fa yamutu, ran ba za ta fito ta bakin su sai su mutu, idan ya fito. Wala hiya tarji'u ila amakiniha fi suduri, kuma ita zuciyar ba za ta koma can inda take ba a cikin kirazza, fa ya tanaffasu, su samu yin sheda. Wa hadha alqawlu huwa zahirul qur'an, wannan shine zahirin Qur'ani. Idil qulubu ladal hanajiri kazimin, lokacin da zukata suke a makoshi, sun kawo a makoshi, mutane masu su suna tattalin rufe bakin su, ba za su bari su fito ba. Yace wal wajhu thani, fuska ta biyu, huwa anna al murada bi kauni qulubi ladal hanajir, abin da ake nufi da kasancewar zukata daidai wa alayhi fal ayatu qawlihi ta'ala, kamar da cewa da Allah yayi, wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Sai ce huwa zilzalu khawfin wa faza'in la zilzalu harakatil ardi. Domin su kiyaye, sai ya kasance cewa ba su ci gaba da kafirci ba, sun musulunta, sun samu rahama Allah. Sai Allah ce malil zalimin min hamimin, wannan yinin azzalimi bai da wani masoyi, wanda ya zalunci, wanda ya shirka, bai da wani masoyi, wala shafi'in, bai da wani mai ceto, yuqa, da za a yi mai da'a ya ce zan ceci wani, a ce ceci wani ka tafi, a'a, babu mai iya cetonka, baka da wani masoyi, kowa yana nafsi nafsi. Don haka ku ji tsoron irin wannan rana. Wanda ke gaya muku haka fa ya alamu kha'inatal a'yun.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Sai ce ya alamu kha'inatal ayuni, Allah shi ya san khiyanar da ido ke yi, wa ma tukhfi sudur, da abin da kiran za su ke boyewa. Don haka yana da tsananin ilimi, ya san komai. Kha'inatul ayun, abin da ka kalla kowa bai ka kalla ba.
Wanda ka harara da idonka ko ka bashi tsoro, kowa bai gani ba sai shi. A wani abu da ka kalla da ba a son ka kalla, shine kha'inatul a'yun. Ka ga wani abu, ka yi khiyana, ka yi yaudara da idonka, to duk Allah ya santa. Wa ma tukhfi sudur, da kuma abin da ba ka ɓoye cikin zuciyarka lokacin da ka kallo haka, kai kan babu wanda ya kalle ka, tunanin da kai ta yi Allah ya san shi. Don shi Abdullah bin Abbas ya ce huwa rajulu, ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, huwa rajulu yadkhulu ala ahli albayti bainahu, ala ahli albayti baitahu. Shine mutum da ke shiga gidan mutane, sai ya shiga wani gida an gayyace wani abu, wa fihimul mar'atul hasana, cikin gidan akwai wata mata mai kyau, aw tamurru bihi wa bihimul mar'atul hasana, ko yana nan zaune da shi da mutanen sai wata mata mai kyau ta wuce. Fa idza ghafalu lahiza ilaiha, idan sun yaga sun gafala ba su kallo, sai ya dan kalle ta haka. Fa idza fatinu gabba, idan ya za a gane shi sai ya kauda ido, yayi kamar bai gani ba. Sai Allah ya ce alamu kha'inatul ayuni. Fa idza ghafalu lahiza, idan suka koma gafala sai ya koma dan kallawa. Fa idza fatinu gabba basar. Wannan a misalin da Abdullahi bin Abbas ya kawo ya shiga ciki, wanda ba shi ba ma ya shiga ciki. Duk wata khiyana da zaka yi da ido, ka gani ka ce wallahi baka gani ba, to wannan khiyana ce ta ido. Ka ga abin da bai kamata ka gani ba, ka kora ido ga abin da bai kamata ka kora ma ido ba, yana cikin kha'inatul a'yun. Ka yi ma wani wata harara da bai kamata ibn Abbas. To wanda ya san kha'inatul a'yun, ya san ma tukhfi sudur, abin da kira zaki boyewa, yana nuna mi? Yana da tsananin tsananin ilimi. Don haka wallahu yaqdi bil haqqi.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wancan wanda yake ya san kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, zaka yana da tsananin ilimi kenan. Don haka wallahu yaqdi bil haqqi, lalle Allah shike hukunci na gaskiya. Daga nan malamai suka samu alƙali dole sai na da ilimi, ba a sa wanda bai da ilimi alƙalanci. Allah kalla sai ya san ilimi, don Allah ya ce ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur, sai ce wallahu yaqdi bil haqqi, Allah shi ke hukunci na gaskiya. Zaka alƙali sai ya kasance cikin sifofi ne yana da ilimi. Don shi annabi sai ya ce alqudatu thalatha, ko qadiyani fil nar wa qadin fil janna. Cikin qadiyani fil nar, wanda bai san gaskiya bai hukunci da abin da ba haka ba. Don haka kafin ka zan alƙali sai ka yi ilimin alƙalanci, ka san mi daidai, ka san mi ba daidai ba. Wannan wajibi ne. Ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur, sai Allah ya ce wallahu yaqdi bil haqqi, lalle Allah shi ke yin alƙalanci, shi ke yin hukunci. Yaqdi, alqadi shine alƙali, yaqdi bil haqqi. Wallazina yad'una min dunihi, wanda suke kira koma bayan ya Allah, la yaqduna bi shay'in, su ba su iya yanke hukuncin komai saboda ba su da ilmi, ba su ji, ba su gani, ba su san komai ba, gumaka ne. Zaka ba su iya yanke ma kowa hukunci. Ko ka je inda gunki, ko kai kuka, ko kai dariya, duk ɗaya ne ga rai, domin shi bai jin ka, bai da rai, bai ji, bai da hasasiya, bai gani. Sai Allah ya ce inna Allah huwa as-sami'ul basir, lalle Allah shine as-sami'u mai ji, shine al-basiru mai gani. Daga nan malamai cikin mabahis na alƙalanci suka ce dole alƙali sai ya kasance as-sami'u, dole ne sai alƙali ya kasance as-sami'u mai ji. Saboda mai saboda Allah ya ce wallahu yaqdi bil haqqi wal ladina min dunihi la yaqduna bi shay'in inna Allah huwa as-sami'u. Haka dole alƙali sai ya kasance mai ji, ko ma baya alƙalanci. Wani inda jamhurul ulama akai mai a wani to bai ji abin da kace ba, bai ji ƙarar da ka kawo, bai ji ƙarar da wannan ya kawo ba, bai ji abin da shaidu ya guda ya faɗi, bai ji abin da shaidu guda ya faɗi ba, za ka bai cincinta ya yi alƙalanci ba. Walladina la yaqduna bi shay. Haka albasir mai gani, suka ce cikin sharuɗa alƙali sai ya kasance mai gani domin ya gani. Amma wasu malamai sun ce alƙali idan yana ji, wasu malamai sun ce yana iya alƙalanci ko bai gani ga abin da bai buƙatar ido, ga abin da so aka yi ajiya, wani kaji kaji yadda aka yi, kaji kaji yadda aka yi, to yana iya alƙalanci. Cewa makahu yana alƙalanci, wannan shine mazhabar jumhurul ulama ma, amma dai akwai wasu cikin malamai da ke ganin baya yi, amma shi wanda bai yi, su kuma jumhurul ulama suna ganin baya yi. Duk sun samo su ne, suna samo ne daga wa'annan ayoyin da ke magana hukunci na Allah da hukunci na gaskiya. Sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin yanzu su mushrikan Makka ba za su yi tafiya cikin ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, su ga ya ƙarshen waɗanda suka kasance kafin su ya kasance. Ba su muka fara yi ba, an yi mutane ba kafin su. Kuma in Allah ne musu wannan magana, ya ne musu magana ne da Adawa da Samudawa, su a kusa gare su. Yace wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana gare ku ga gidajen da suka yi na wanda ku ba ku iya yin irin su. Shine awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya ba bayan kasa? Fa yanzuru, sai su yi duba su gani, kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, ya makoma ta kasance ta waɗanda suka kasance kafin su. Su fa waɗancan kanu hum ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su ƙarfi. Adawa da Samudawa da wanda Allah ya halaka kafin mutanen Makka sun fi mutanen Makka ƙarfi. Wa atharan fil ardi, sun fi su barin gurabu. Sun mutanen Makka ɗaya sun diba gidajen mutanen Makka bukkoki ne wanda aka yi da duwatsu da laka. Su kuma Adawa suna ganin gidansu kanu yake suna min aljibali buyutan amini, su tuci ba ake ka samu gidan babba, sai dai ya hidda taga, ya hidda ƙofa, ya hidda ciki wajen zama. Kaga bai halatta, bai ba ka manta su da kai da ka kwaɓa laka ka haɗa duci ka tafi ƙasa. Don shi Allah ya ce sun fi su ƙarfi kuma sun fi su barin gurabu, ga gidajen su na har yanzu kuna ganin irin abin da suka yi. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya damƙe su da suka yi zunubai. Wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su da wani mai kare su kuma bayan Allah, babu mai musu katanga, babu mai katangance su daga Allah da ya tashi kama su. Wannan ayat ta nuna yana da kyawu mutum ya shiga ya yi dubi ga ayoyin Allah, ba yawon buɗe ido ɗai ba, a'a, yawon ganin ayoyin Allah. Duk mutumin da ya tashi yanzu ya shiga duniya, ya je irin ƙasar Turkiya, irin Turkey, ya je irin Oman, ya je irin wajajen Tabuka, ya je wajajen Sham, wajajen Iraq, ya dawo ya tafi irin Cordoba, wajajen Spain, to zai ga abubuwan da za su ƙara mai imani, zai ga mutanen da aka yi, zai ga wani masallaci, zai gaya mai cewa waɗannan daular Abbasiyya ta kawo kaza nan, ta daɗe shekara kaza. Wasu wajaje sunan su har yanzu ƙasa sun koma ƙasashen Turawa kamar Spain, amma sunan Larabawa ne na wasu Al-Abbasiyun. Zai ga wani masallaci da aka bari na tarihi, babu masallaci, kawai minara aka bari daga sama zuwa ƙasa. A ce a da nan masallaci ya yi zama na su wani ne da suka yi faɗa da sarki kaza yi faɗa. Duk wayannan abubuwan akwai su na athar. Wanda ya je Turkiya, a Turkiya da Oman sun fi yawa na mutanen da suka wuce. Wanda ya je Misira, duk waɗannan wajajen zai ga irin waɗannan abubuwan da yake na mamaki ne, zai ga irin waɗannan abubuwan da yake na athar ne, na gurabu, da kuma Allah ya ce a yi tafiya bayan ƙasa domin a gan su ƙara maka imani, ba domin a gan su kawai a yi selfie da su ba, a ce ga hoton inda aka yi kaza, ga hoton inda aka yi kaza, ga inda Samudawa, ita Madinatu Samud da cikin Saudi Arabia take. Ina tsammanin daga Madina ɗan kilomitoci ne babu yawa. Ana zuwa a ga gidajensu, amma Annabi ya ce kada ku shiga illa wa antum baki, sai kuna kuka. Wajen kada ku shiga ku dinga ɗaukar hotuna, kaga da har yanzu ba abu ya ɗauki hotuna don shi baka ganin hotuna suna taya. Ku shiga kuna kuka, kuna damuwa, kuna ganin cewa waɗanda suka yi waɗannan gidaje, in ka ga gidajen guda manya amma sun zan guragu, Allah ya halakar da masu gidajen. To kuma mushrikan Makka ga sunan ba su da nisa gare ku, sai kun wuce su in za ku je Sha, in kuna rihlata shita'i wa sai kun bi ta nan kuke wucewa. To su zama muku izina mana. Kun ga gidaje ne da ba ku taɓa yin irin su ba, ƙarfin ku bai kai ku yi irin wayannan gidajen ba, amma Allah ya halakar da masu su. Don shi da na gaba ake ɗaukar darasi, da na gaba ake gane zurfin ruwa, da na gaba ake ɗaukar izina. Sai ga cewa ga abin da wani ya yi, Allah ya halaka shi, ga abin da ya yi. In kuɗi gare ka ce wani ya yi kuɗi da yawa, yau ya zama tarihi, babu shi. In mulki ka ce wani ya yi mulki ya riƙa kaza. In ilmi, an yi malam wani bayan ƙasa amma ya tafi. Don haka babu mai dawwama. In ka je makabarta akwai babban mai kuɗi, akwai babban malami, akwai babban mai mulki, akwai babban attajiri, akwai babban salihi, akwai babban fajiri. Kaga duk wannan dan shi Annabi ya ce fazuha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kamar da Allah ya kira mu cewa sun ba ai tafiya ba domin a ga yadda makomarsu ta kasance, sai ya kasance an ɗauki izina. Kuma wannan ya nuna mana cewa Ƙarfin mutum ga Allah ya faɗi suna da ƙarfi, wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Haka Allah ya ce mun makkana musu ƙasa, mun dawwamar musu ita da abin da ku ba ku samu irin wannan ba. Wata Allah da ka bayyance mun yi musu abin da ku ba mu yi muku ba. To kaga duk da haka nan kuma sai Allah ya ce Allah ya halaka su, kuma ya ce wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su da mai kare su daga azabar Allah lokacin da ta zo. Zalika bi annahum kanat ta'tihim, aya guda.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فأخذهم الله.
فكفروا.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Allah ya ce ba kan zalunci ya riƙe su ba. Zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Wannan saboda manzannin su su zo musu da hujjoji bayyanannu kamar yadda naku manzo yanzu yake karanta muku. Amma su fa kafaru, sai suka kafirce, suka ƙi yin biyayya. Sai Allah ya ce fa akhadhahumullahu, sai shi kuma Allah sai ya damƙe su. Innahu qawiyyun shadidul iqab. Lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne, Allah mai ƙarfi ne, mai tsananin hukuba ne ga wanda ya yi mai kafirci. Don haka sai ya kasance izina ga mutanen Makka, wa'annan mutanen na Adawa da Samudawa da a kusa da su, da a kusa ga gidajensu, da a kusa ga garuruwansu, da hanyarsu ta zuwa neman abinci, ga yadda suka kafirce ma Allah, Allah ya riƙe su. Kuma wa'annan ayoyin malamai suka ce suna nuna watan ƙarfi da Allah yake bai a bayan ƙasa da iya barin gurabu na manya-manyan gidaje da manya-manyan dukiyoyi da manya-manyan technology da kaza, ba shi ke nuna in Allah ya tashi da kan mutum wa'annan ba su mai magani. Ga Allah ya faɗi cewa ya ba su ƙarfin, ya ba su kaza, ya ba su gurabu, amma da Allah ya tashi ya damƙe su kuma ba su da mai musu kariya. Zaka kuɗi da dabara da ƙarfi da waye ba ya maka mutum kariya daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ɗauki izina mu bi shi, ya karɓe mu muna da imani kuma ya muna gafara. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi zukatan mu, ya shafe shi cikin littafan mu. Sai gobe in Allah ya yarda za mu tashi kissan mu'minu ali fir'aun, wanda shine jigon wannan surar da Allah. Sai akwai tambayoyi da muke ansa.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam ya wuni lafiya. Don Allah malam, muna neman ƙarin haske akan fatawar da ka ba mu shekaran jiya game da idan mutum yana biyar liman sallah sai ya gama karatun Fatiha, liman, abin da ya gani dai, idan ya ƙare karatun Fatiha liman bai duka ba, yana iya karanta sura ko zai ci gaba da maimaita Fatiha ne?
Idan a sallah bai asirce ce, eh, zai ci gaba da karanta. Babu yin shiru a cikin sallah, haka malamai ke. Babu inda ake cewa in ka zo ka yi shiru. Waje ɗaya ne adda yin shiru za ka bai da daɗewa, shine wajen jalsatul istiraha. Cikin dalilan da ke malamai suke cewa jalsatul istiraha ba a daɗewa, ya zauna ake saurin tashi, saboda lam yuhfaz laha dhikrun. Nan ɗaya cikin sallah ba a haɗe abin da ake faɗi ba, don haka babu abin da ake karantawa, yana nuna cewa ba a daɗewa. Saboda haka in kana karatu kana biye sallah azhar ko la'asar, ko inda liman ke yi asirce ko inda yake yi bayyane baka ji, yawa yayi yawa baka ji, to kai ma zaka karanta. In ka gama Fatiha zaka ɗauki sura ka karanta. Amma in inda yake yi a bayyane ne, to Fatiha ɗaya malamai suka yi saɓani kana karantawa. Don haka in ya gama Fatiha kai ma ka samu kai taka Fatiha, sai ka saurara yana karatu kana saurarawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Malam, dan Allah ina barin addu'a, ina ɗan fama da jiki.
Na gode, a sha ruwa lafiya, daga wata baiwar Allah, kuma ta ba da ₦1000, mun sa cikin asusun marayu insha Allah.
Ah, yaushe kamata mu fara neman taimakon marayu? Kila ma ta samu ladan.
Buɗewa ta buɗe.
Kila ma ta samu ladan. Nawa ga wata?
Yau.
Ba za mu daɗe ba.
7 dai sati wutiri.
To shi ke, kila 7, kila 10 insha Allah. Insha Allah za mu fara neman taimakon marayu. Ita muna fata Allah ya bata lafiya, kuma asusun marayu da ta buɗe Allah ya saka da alheri. Allah ya bata lafiya da ita da waɗanda ba su da lafiya cikin jama'ar musulmi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam imani da ikhlasi. Malam, na samu jaraba ta kansa 2024. Na fara azumi 2025, amma likitoci suka hana ni akan cewa ba zan iya azumi ba. Kuma har yanzu ban samu ƙarfin ranka wannan azumi ba. Gashi wannan azumi ya zo jiki kuma ba zan iya ba, ba na jin ƙarfin yi azumi. Abinda ya hana ni ciyarwa shine fatan Allah ya bani lafiya domin ya ranka wannan azumi. Malam, zan iya ciyarwa? Takaice.
Wanda yake da kansa ya danganta likitoci su gaya mai wani stage ta kai. Akwai inda take kai ba ta warkewa. Haka in ka ta kai inda likitoci suka ce maka ba za ta warke ba, dole ciyarwa za ka dinga yi. Dama ka'idar rashin lafiya wadda ake ciyarwa shine wadda aka tabbatar ma baka warkewa. Dama ko ita ko tsufa su ne. Tsufa an tabbata ka tsufan da baka yi azumi ba za ka dawo yaro ba, ba za ka ji dama ba. Don in likitoci su ce maka kansar ka baka jin dama ta kai wani stage, to za ka dinga ciyarwa. Amma sun ce ma da kayi kaza kayi kaza ana iya maganin ta, stage 1 take kaɗan ke kama ma ana za a yi maka operation ma a cire maka, za a yi kaza, to in an samu irin haka to za ka bari ka ranka, ko da kila an cire ma ko ta ji sauƙi amma ba ka samu ƙarfi ba, za ka bari. In ka samu ƙarfi sai ka ranka. Faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra. In ka rasu a cikin wannan lokacin fa ba a samu in ka ba, ba za ba ka ranku. Idan kana jiran ka warke ne, kana jiran ka warke ne ka fara yi, sai kawai sai Allah ya ɗauki ranka, to kai lokacin azumin ka bai yi ba, aza maka ba, baka da ciyarwa, baka da kuma baka da ranku. Amma inda ka ji dama ka ce yau zan ranka, gobe zan ranka, har ka rasu, to ka rasu ana biyar ka shi. Shine man mata wa alaihi sawmun sama an waliyuhu, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, don Allah a taimake ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka, amin. Dan Allah malam a taimaka min, ina cikin damuwa sosai tsawon lokaci. Idan ina al'ada, mijina yakan kasa haƙuri har na yi wanka. Taƙaice dai maganganun suna da ɗan nauyi. Yana biyan buƙata da ita ta bayanta, ma'ana amma ba cikin dubura ba. Tsakanin cinyoyinta yana biyan buƙata amma bai saduwa da ita. Wai shin abin na damuwarta, kuma ta mai magana ya ce babu laifi gaskiya inda ya biya buƙata da ta farji ko ta dubura, ya ce babu laifi ga shari'a. Don Allah malam, ne matsayin wannan?
Yadda ya faɗi haka ne, babu laifi. Abinda adda laifi shine jima'i. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Zaka ba a kusantar su a cikin inda jini ke fitowa, nan ne Annabi sallallahu alaihi ya hana. Kuma kamar yadda zo cikin hadisai da yawa, Allah ya hana, Annabi sallallahu ya hana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ummatin na Aisha in tana haila ta saka zane gyafto wanda zai rufe cibiyarta zuwa gwiwa, sannan kuma yayi mubashararta. Don haka abin da ba a yi idan ana haila shine jima'i ba a yi, amma duk abin da ba jima'i ba to yana halatta, wallahu ta'ala.
Mu je mace ta ƙarshe. Wannan ya ce, ta ce kuma idan ya fitar da zakka baya ba ƙannensa.
Ba haka ake nufi ba? Ba haka
A'a, ma'anar ta a dunkula an kai ba ta haɗuwa, wani magana ba ta haɗuwa malam.
To yayi kyau, to yayi kyau.
Dunkula ka ba ta haɗuwa.
Ya Daga baya ka samu ko makaranta. A wasu na sani. A wai kila ci gaba.
Akwai ɗan nauyi Ya ce idan ya fitar da zakka baya ba ƙannensa da ‘yan uwansa, wai an ce ba a ba ‘yan uwa zakka, haka ne?
Ta ƙarshe, ta ƙarshe.
Na gode, a tashi lafiya.
A ba haka ba ne, ana ba ƴan uwa zakka. Wanda ba a ba zakka usul da furu da mata. Mutum bai ba uwaye zakka, mutum bai ba ƴaƴa ne zakka, sannan miji bai ba mata zakka, amma mata na ba miji zakka. To kaga ƴan uwa suna shiga. Don haka da zarar mutum ba mahaifinka ba ne ko mahaifiyarka, ba ɗanka ba ne kai ka haifai, kuma ba matarka ba ne, in ka kiyaye waɗannan guda uku duk ya haɗa su?
Abin da ya haɗa shi ne wajabcin ciyarwa. Su ne kake wajen ko da gidanka akwai ɗan ƙaninka da ɗan uwanka da ɗan uwarka suna zaune gidanka da waye, duk ba wajibi ba ne ka ci da su. Ya ce kowa ya taya ta baka ci da su. Amma mahaifiyarka ita dole sai ka ci da ita in ba ta da abinci. Mahaifinka dole sai ka ci da shi in bai da abinci. Ƴaƴanka dole sai ka ci da su in ba su da abinci. Matarka dole sai ka ci da ita in ba ta da abinci. Amma kaga ita ba dole sai ta ci da kai ba, saboda ka ba ta ci da kai ita, don haka ba wajibi ba ne gare ta, wajibi ba wajibi ba ne. Don haka aka ce ita tana iya baka zakka idan kana da, kamar yadda Zainab ta yi, ko Zainab matar wa Abdullah bin Mas'ud, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari. Yanzu za ta yi da zakka, ya ce ai ni ya cancanta ki ba zakka. Ta ce ban yarda ba sai na je na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta je aka ce ya Rasulullah, ga Zainab ta zo. Ya ce ayyu zawani, wace Zainab ciki? Aka ce wanda Abdullah bin Mas'ud ka aure. Ya ce me aka yi? Ta ce Abdullahi ne ya raya cewa wai ka ce shi ya fi cancanta in ba zakka. Sai ce ya yi gaskiya, mafi cancanta za ki ba zakka shi ne mijinki. Don haka mace tana iya ba mijinta zakka, ɗan uwa yana iya ba ɗan uwa ne zakka, ya fi ya kai ta waje. Ana iya ba abokai, ana iya ba ɗan uwa da ɗan ƙani kowa, ana iya ba ƙanin baba da wan baba, ana iya ba ƙanin mata da wan mata da baban mata, duk ana iya ba su. Kawai dai kakka ba mahaifanka, kakka ba ƴaƴanka, sannan kuma kakka bai wa matarka, don haka zai iya ba su. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah daga gobe, insha Allah muna fatan mu dinga fara da 5. Da muna bari wata sai da minti 4, minti 6, yau mu fara 5 ma sauran minti 1, su zai gobe ma mu fara 5 da yardar Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ibn Taymiyyah.